Hadisi ya zo cikin Musnadul Imami Ahmad da isnadi sahihi da Sunan Abi Dauda. Annabi da matar shi Aisha suna hira, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ambaci Abu Ragal ko wani cikin jahiliya da ɗayansu, amma Abu Ragal. Sai manzan Allah ya ce, "Fahuwa kafirun finnar." Sai Aisha ta ce, "A'udhu billahi, innahu yaf'alu kaza, yana sadaka, yana yanta bayi." Sai ya ce, "Ai tun da yake bai taɓa cewa Allah na tuba ba, har ya mutu bai tuba daga shirka da yake ba." Mutanen jahiliya kaf, wanda bai bi annabin zamanin shi ba, shine Muhammad, ai afwan, Ibrahim da Ismail, wuta zai tafi. To da haka mutanen Makka ba ahlul fatra ba ne, suna da annabinsu. Ku karanta sharhin Nawawi a cikin Sahih Muslim. Annabinsu shine Ibrahim da Ismail. To ya kauce ya koma yana maguzanci Abu Ragal, amma yana tara mutane, yana sadaka, yana tara kaza, yana. To yanzu galibi abin da mutane suke duba kenan. Lokacin da muka zo muka ce Khomeini arne ne, hujjar da 'yan Shi'a suka gaya mana kenan: ya kafa gwamnatin musulunci, ya kafa kaza. Kai ka juwe kamar Albani, ko gidan shi bai yi kaza ba, ko angosu bai yi kaza ba, wai wanda ya kafa daula ta musulunci. Ce daular musuluncin ita kanta tana cike da shirka da kafirci. Mece ce fa'idarta?